الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare da kallonmu, muna muku fata alkhairi da fatar kowa yana nan lafiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ci gaba da wannan shiri namu mai albarka kamar yadda muka saba a duk sati da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, a wannan filin namu na amsoshin tambayoyi da muke gabatarwa tare da Said Adam Jibilwa. Said Adam, muna muku barka da zuwa a wannan filin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara da tambaya daga bakin Muhammad Okasha, wanda ya turo shi ma a cikin zonan zaure namu, wanda yake cewa ala gafarta malam, mutum ne aka saka masa bindiga, aka ce masa sai ya saki matarsa.
Na'am.
To shi meye wannan hukuncin sakin da ya yi ba tare da nufinsa ba, kamar an yi masa tilas akan wannan sakin, meye hukuncin wannan sakin?
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidil arabi wal ajam nabiyyina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin. سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان إمام المهدي القائم المنتظر أرواحنا له الفداء. Amma ba yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wata dai shi mai wannan tambayar, Malam Nuhu, idan na fahimta yana magana ne kaman an sa shi ya saki matan shi, amma ba da bisa sa ran shi ba, ma'ana kamar an tilasta mai ne wannan sakin.
Sauransa ba, na'am, haka ne, tilasta masa ba. Eh, na'am.
Na'am, shi dangane da wannan akwai maganganu da yawa a kai, amma mu dai farko short kawai mu a Jafariya, idan aka saki mutum aka sashi ya yi saki wanda tilasta mai aka yi, kamar yadda shi wannan mai tambaya ya faɗa, an sa mai bindiga ne, kaga kenan an tilasta mai ne, kenan an sa mai ijibari, abinda Larabawa suke ta ijibari, ma'ana an tilasta maka ne.
Na'am. Na'am. Ƙwarai sosai. Na'am. Eh.
To mu wannan a Jafariya saki in an yi shi bai yi ba, so da sharuɗa na saki akwai ƙasar, ma'ana nufi, sai da nufi, niyya kenan, sai mutum ya yi nufi sannan ake yin saki.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga kenan wannan tun da tilasta ka aka yi, ijibara aka yi, kaga kenan bai zama kayi da niyya ba kenan.
Sosai.
So da haka mu a Jafariya a nan idan irin wannan sakin bai yi ba, kamar yadda na faɗa muku akwai wasu na taɓa karanta a cikin wani littafi, wani mai littafi yana da yake da ɗan sharhi haka yake yi, yake kawowa, ina kamar su mazhaban mai Shafi'i ne, yake cewa wai idan matanka misali wani abu ɗan samu na kusuma tsakaninka da ita, sai ka a cikin kusuman kawai ka ce, sai kai wani magana da ya danganci kamar saki, kamar da wai Hausa na ji Hausa suna irin wannan magana, wai idan da za ta kama maka riga haka, eh, da za ta kama, sai ka in ka ce wai na sake, wai shi ke ka sake ta, wai kaga wanda wani abu ne ake nufi daban, abin da ke cikin zuciyar mutum daban, amma kuma sai a ce tun da yanzu harshe ya ga ya furta shi kenan an yi saki.
Gaskiya ne, ƙwarai, na'am. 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 Eh. Za ta kama maka hannu riga sai ta ce ka saki, ka saki. Eh, na eh, lalle suna yin wannan. Eh.
To lalle mu wannan a Jafariya saki in bai yiwu ba, saboda a sharaɗi na saki akwai kasari, ma'ana akwai nufi, sai ka yi niyya ne sannan ka yi saki.
Na'am. Ƙwarai.
Kaga ai akwai hadisin da su ma in suna suke abbara shi kuma suke ji shi cewa kullul amal bin niyya, dukkanin aiki sai da niyya ko.
Niyya ta ƙwarai.
To wannan babu niyya ne, kaga shi ma aiki ne, kuma aiki ne na sharadi na addinin musulunci.
Ƙwarai babu. Sosai. Gaskiya ne sosai da sosai.
Insha Allah ina ga dai malam Ukasha ina fata ya fahimci shi wannan amsa din insha Allah.
Lalle insha Allah haka ne tabbas sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Sai tambayar mu ta biyu da shi ma wannan Usman Ibrahim yake cewa a matar aure ce ta yi zina.
Na'am. Wa iyadu billah.
Allah ya kiyaye.
Amin Allah.
Misali da ta yi zina sai mijinta ya sake ta. Da ya sake ta, shin zai iya yiwa ta aure shi wannan wanda ta yi zina da shi? Akwai aure a tsakaninsu? Ka gane ai, shi ne take tambaya, shi ne yake tambaya.
Na'am, na'am, na'am.
Shin akwai aure a tsakaninsu?
Shi tambaya na malam, amma kamar mun taba amsa irin wannan tambayan ko?
Eh, wannan an taba sa, an tambaya a satin da ya wuce, a sati biyu ne da suka wuce, shi ma an taba lalle an sa wannan tambaya.
Eh, na san kamar lawwa, na san kamar an taba yin,
Shi ma ana ga kawai ya maimaita ta ne saboda muhimmancin ta kila, ko kuma don wani abin tambaya.
eh, da Allah ko kuma bai saurara ba ne kila, eh, za ta iya yiwuwa.
Sosai haka ne, ƙwarai, na'am.
Na'am, shi dangane ga wannan kamar yadda muka amsa shi a sati da ya gabata, Idan mutum matan aure, misali wa iyazu billah, misali ta kasance tana da mai gidanta, sai har ya zama ta sadu da wani, sai kuma mai gidan nata ya rabu da ita, kamar yadda shi malam wane ne Ibrahim ko ya turo tambaya, Malam Usman afwan.
Mm. Na'am. Usman, Usman, na'am. Mm.
To a wannan shi wannan mutumin da ya sadu da wannan baiwa Allah in babu aure tsakanin su kwata-kwata a addini. Ba ma akwai kin akwai wasu hukunce-hukunce da ake da akwai wasu mutane wanda wasu dangi ma wanda aure ga wasu yana haramta musu kwata-kwata har abada babu aure.
Mm. Na'am. Mm.
Misali kamar mutum misali kanwar shi ko kuma yashi, kaga wanda suke uba ɗaya uba ɗaya, ko kuma idan muka koma babi na shayarwa, su ma wannan babu aure a tsakanin su wanda suka yi sha suka yi sha suka yi aka sha mata ɗaya ta shayar da su, su ma wa'annan babu aure a tsakanin su.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma akwai misali mutumin da mata ne take haila, wannan haila in raja'iyya ne, ma'ana haila na ko idda na kome, afwan idda, afwan idda, idan mata tana idda na kome misali sai wani ya zo sai ya sadu da ita, ma'ana ya zina da ita, wa iyazu billah, Allah ka tsare, to wannan inda ya yi sadu da ita bai da babu aure tsakanin su kwata-kwata.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Akwai su. Sannan kuma akwai misali ka mutum ya auri mata, idan ya auri mata, idan har ya sadu da wannan matan, to yatta ta haramta a gare shi.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Amma misali idan akwai wannan na san yana dan ɗaure mutane da kaza ce ya za a yi mutum ya auri mata kuma a ce akwai aure tsakanin su, lalle akwai aure, amma idan har bai sadu da ita mata in ba, ma'ana ita wacce ya aure, misali da mutum zai auri mata, to amma kuma bai kai ga ya kusance ta ba, sai suka rabu da ita, to zai iya auren yarinyar ta, zai iya auren yarta.
Sosai. Mm. Matan ba ita wacce ya aura ɗin. Mm. Na'am. Na'am.
Amma misali yanzu idan yar kuma aka aura misali, ko ya sadu da yar ko bai sadu da yar ba, bai da aure tsakanin shi da mamanta.
Na'am. Na'am. Wajen da ma'ana sarakuwarta kenan.
Amma idan maman ya fa yawa so ko shi shi da auren so ko shi kenan.
Sarakuwarsa kenan. Eh, na'am.
Amma idan ita matan aka fara aura, in dai har bai kusance ta ba, to zai iya auren yarinyar ta a shi wannan hukunci din.
Na'am.
To akwai wasu mutane wanda wannan dangi wanda ake cewa hurmat mu'abbada, ma'ana aure ya haramta tsakanin su, shine akwai matan aure da ta sadu da wani namiji, to aure ya haramta a gare ta ga wani namiji da ta sada.
Mm. Mm. Na'am.
Ko kuma akwai matan da suka yi tana da idda na kome, mutum ya zo sade ta, ita ma wannan ya haramta.
Mm. Mm.
Ko kuma wanda suka sha nono tare aka sha da su, su ma wannan ya haramta.
Na'am.
Insha Allah fatan su Malam Ibrahim sun fahimta.
Masha Allah, insha Allah. Usman, Allah alhamdulillah, masha Allah.
Malam Usmana,
Sai tambayar mu ta uku a guje a ya ce malam, me hukuncin shakka tsakanin raka'a ta biyu da raka'a ta uku? Shakka a tsakankanin su.
wannan shakka na sallah kenan suke magana akai.
Eh, na sallah, eh, eh.
Na shi shakka na sallah da yake akwai kashe-kashen shi daman, shakka tsakanin raka'a kaza da kaza, tsakanin raka'a kaza da kaza.
Mm.
To shi yanzu wannan da ya ce shakka tsakanin raka'a ta biyu da ta uku, idan mutum ya yi shakka tsakanin raka'a ta biyu da ta uku, ma'ana mutum yanzu ya yi sallah ne, yana yi sujjada ne, sai ya yi raka'a ne ta suna tunanin shin wannan na uku na yi ko kuma wata na biyu ne, ina ga kamar ka tambayin shi yake ko shakka tsakanin wannan raka'o'in.
Mm. Mm, haka yake malam. Eh, raka'a ta biyu da ta uku.
To duk sallah idan shakkan biyu ta shiga, akwai hukunce-hukunce a kanta.
Mm. Na'am.
A hukuncin ana farawa misali idan raka'a ta biyu bayan sujjada ta biyu ne fara wannan shakkan, ko kafin sujjada ta biyu ne.
Na'am.
In kafin sujjada ta biyu ne a nan wajen, to wannan sallan bai ta ita.
Mm. Na'am.
Amma idan bayan sujjada ta biyu ne yau wannan shakka, ina tunanin yanzu na uku nake ko na biyu nake, so da haka yanzu sai ya gina ta akan cewa yanzu a na uku yake.
Mm. Na'am. Mm. Na uku, na'am.
Kun ga kenan yanzu idan la'asar zai yi sai ya cika ya ƙaro raka'a ɗaya ko ya sai ya yi sallama.
Mm. Na'am.
Idan ya yi sallah, in ya cika sallan shi ya sallama, sai ya tashi sai ya kawo raka'a ɗaya.
Mm.
Idan ya kawo raka'a ɗaya sannan kuma ya ƙara yin tahiya ya yi sallama.
Na'am.
Amma kuma idan shakkan ya kasance kafin tsakanin ya yi ruku sujjada ne na biyu sai fara shakkan, to lallai wannan raka'a in ba bai da wannan sallah din gaba ɗaya, dole sai ya sake sallah insha Allah.
Mm. Na'am. Na'am. Sai tambayar mu ta huɗu yake cewa menene hukuncin istihada? Wannan Suwaiba Ibrahim ita ce ta turo mana a cikin wannan zaure. Menene hukuncin istihada?
Istihada, na'am. Shi istihada malama Suwai ba za a iya faɗan hukuncin shi yanzu kai tsaye ba a ce hukuncin shi kaza ne, saboda ya kasu, dole sai an kawo kasa kashen, bayan an kawo kasa kashen sannan kuma a kawo shi hukuncin shi.
Mm. Mm.
Shi haida in ya kasu kashi uku ne.
Na'am.
A farko muna da kalila, muna da mutawassita, Yauwa, sannan kuma muna da na ƙarshe.
Kalila. Mm. Muna da na'am. Mm.
So da ita kalila ita ake ma'ana ba mu shi da Hausa ana nufin kaɗan.
Mm.
Ya za ta gane hailanta kaɗan ne kuma yana da nashi hukuncin.
Mm. Na'am.
Haka ita ma mutawassita za ta duba.
Mm. Mm.
Haka ita ma idan hailanta yana da yawa ne, ita ma za ta duba.
Mm.
So da haka yanzu za ta sa kasira, ita yanzu za ta sa auduga.
Mm. Basira kenan. Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ta saka auduga sai ta ga misali wannan shi jini in bai ɗan kaɗan ne a cikin auduga ɗin nan. To yanzu wannan ita hukuncinta sunanta kalila, hukuncinta shine kullum kowane sallah za ta yi alola amma ba ta da wanka.
Mm. Na'am.
Sannan kuma bayan ta, sannan idan za ta kaga kenan yanzu a wuni za ta yi alola biyar kenan.
Mm.
Sallan asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i.
Eh. Na'am.
Amma idan misali ya kasance za ta raba wannan, za ta haɗa wannan sallah ne, ma'ana za ta yi sallan asubahi.
Na'am.
Idan ta yi sallan asubahi, sannan in ta zo azahar da la'asar za ta haɗe su ne, to alola ɗaya za ta musu.
Mm.
Magariba da isha'i za ta haɗe su ne, alola ɗaya za ta musu. Kaga kenan malam Nuhu za ta yi alola guda uku kenan a wuni kenan.
Mm. Uku kenan. Na'am.
Idan kuma haka azahar da la'asar, to haka ita kuma wancan na biyu da muka faɗa muka ce ita ce mutawassita.
Mm. Mm. Interesting. Na'am.
Ita kuma mutawassita idan ta sa audugan sai ta ga ya mamaye amma bai kai ga har yana ɗiga ba.
Mm. Mm.
To ita
Ma'ana in yana so ko kuma ba.
ma'ana dai ya mamaye kan jinin, ya mamaye kan audugan, amma bai kai ga har yana ɗiga ba.
Ya mamaye kewayen gaba ɗaya na na'am na auduga. Eh.
Ita muke ce malaman fiqh suke cewa mutawassita. So da kai ta yanzu wannan hukuncin ta shine za ta yi alola, za ta yi wanka da asubahi, sannan ta yi sallan, ta yi alola, ta yi asubahi.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma duk sallah idan za ta yi su za ta musu alola. In kuma za ta haɗa ne kamar da muka yi a wancan, to za ta yi mai alola ɗaya kenan, azahar da la'asar da kuma magariba da isha'i.
Na'am, na'am.
To ita kuma wancan da muka faɗa kasira, idan ita kuma idan ta sa misali ta ga jinin ya mamaye audugan har yana ɗiga, to ita yanzu hukuncin ta shine duk sallah za ta yi wanka.
Mm. Na'am. Na'am.
Bayan duk sallah za ta yi wanka, za ta yi alola. Idan kuma ta haɗa ita ma mun ga azahar da la'asar, magariba da isha, wanka ɗaya za ta musu. Kaga za ta yi wanka uku kenan da alola uku kenan a wuni.
Na'am.
Wannan insha Allah wannan ita ce hukuncin ka. Sai fatan insha Allah malama Suwaiba ta fahimci amsar tambayar ta.
Na'am. Mm. Ƙwarai, Allah ya saka da alheri alagama. Na'am, sai tambayar mu ina ga ta ƙarshe saboda yanayin lokaci.
Na'am.
A shi ne yake cewa lallai na tafiya sosai, akwai abubuwa a gaban mu.
Eh, na ga lokaci na ta karatowa, suna ta nuna agogo,
Yake cewa malam, misali idan mutum ya yi magana ba da gangan ba a cikin sallah, shin sallarsa ta ɓaci? To shi wannan ma ina ganin ko Mika'ilu Abdullahi shi ne a cikin zauren namu dai.
To masha Allah. To shi malam Mika'il kamar ma ya ba mu kanshi amsa tunda ya ce ba da gangan ba.
Ba da gangan ba, eh.
Da yake shi hukuncin sallah in mutum ya yi magana a cikin sallah kashi biyu ne.
Mm.
Akwai wanda ya shi muta'ammidan, ma'ana da gangan, akwai kuma wanda ya shi ba da gangan ba.
Mm. Na'am. Mm.
Idan haka yi sallah, ka yi magana a cikin sallah ba da gangan ba, sallar mutum yana nan, amma akwai hukunci da yake biyo a baya.
Na'am.
Menene hukuncin? Shine bayan ka idar da sallah zaka ci gaba da sallar ka, kana idarwa sai kai sujudu sahawi.
Mm.
Wannan shine hukuncin mutum kenan a nan wajen insha Allah.
Na'am.
Zai yi sallar shi, zai ci gaba da sallah tunda ba da gangan ba ne, amma in dai da gangan ne to sallar shi ya ɓace. Akwai abubuwan da misali da sallah da shi kuka da magana.
Mm.
Kuka ma kaga in muka je abubuwan da suke bata sallah akwai kuka da insha Allah da Allah za mu kawo su a karatu na gaba, ko kuma da Allah insha Allah na san wani ma zai iya tambayar abubuwan da suke bata sallah insha Allah.
Mm. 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 A cikin wasu ƙwarai, ƙwarai.
To akwai kuka amma idan mutum misali ta yiwu in mutum ya kuka don tsoron Allah, wannan to babu matsala.
Na'am.
Ta yiwu yana cikin sallah ne tuna azaban Allah ko wannan, to wannan, amma inda gangan mutum ya kuka a ci dan ya tuna wani bala'in da ya shafe shi na duniya, to wannan shi ma bai da sallah, sallan shi ya ɓaci, tana karya sallah.
Mm.
Amma shi wancan maganar dariya da ya magana da ya a cikin sallah, idan dai ba da gangan ba ne to yana da sallar shi, amma zai sujudu sahwi bayan ya yi da shi sallah din kenan insha Allah.
Mm. Na'am. To masu kallon mu da saurare, saboda yanayin lokaci ina ganin nan ya kamata mu dakata.
Eh, na ga malam na ga malam Khalifa sai nuna suke ta yi.
Saboda sai mu sallame su sai da Adam Jibilwa, muna mishi fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah za ku tare mu a sati na gaba don jin karashin sauran tambayoyi.
Assalamu alaikum.
Muna fata Allah ta'ala ya sanya alkhairi kuma ya sa mu amfana da waɗannan tambayoyin da muka ji, muka waɗannan amsoshin da muka ji.
Insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.